العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم أولو العرفان.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى أهله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake da mu domin ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka insha Allah, mai suna at-ta'liqul mumti ala al-qawaid al-arba, na wannan babban malamin a Sheikh Al-Doktor Khalid bin Qasim Al-Raddadi, Allah ya gafarta masa, wanda asalin littafin littafi ne na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, Allah ya gafarta masa, wanda a yau in Allah da muna 7 ga watan 6 shekara ta 1442, wanda ya daidai da 20 ga watan 1 shekara ta 2021 Nasraniya. In Allah da muna cikin wannan littafi, za mu tashi a shafi na 60 da 71, na a shafi na 71. In ba manta ba, muna gabar da mala ya kawo mana wannan hadisin na Abi Waqid Al-Laythi radiyallahu anhu, wanda yake mana bayani akan sahabban da suka fita tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa Hunain. Suka ga yayin da suka je wucewa, suka ga wata bishiya, wasu mushrikai suna makale takofinsu suna yin tabaruki da ita. To su ma da aka yi gaba, farkon waɗanda ba su jima da musulunta ba cikin sahabbai suka nemi su ma a sanya musu irin wannan kamar yadda mushrikai suna suke da ita. Da suka zo wajen wata bishiya ta magariya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu bayanin baya halatta, ya hana su. Sannan ya bayanin kuma hanya ce ta Banu Isra'ila, al'ummarsa lalle sai su bi wannan hanya, manufa al'ummarsa wanda suka kasance ba mutane na gari ba. Da haka malam, Allah ya gafarta masa, ya ci gaba da yi mana sharhi, ya ce wa min a'zami kaidi shaytan, yana daga mafi girman kaidi na shaytan, annahu haƙiƙa shi shaytan yansibu li ahli shirki qabrun mu'azzamun yu'azzimuhu an-nas, yana sanyawa mushrikai mabota shirka kabari mu'azzamun wanda ake girmama, yu'azzimuhu an-nasu, wanda mutane suke girmama shi. Na ɗaya girmama, daga girmama sai me? Thumma yaj'aluhu wasanan, sannan yau da gobe sai a da shi me? Gunki, yu'bad min dunillah, ana bauta masa kuma bayan Allah. Kamar ya gunki ya zama me? Ana neman agaji, ana neman kaza, ana neman albarka wannan kabar. Thumma yuhi ila awliyaihi, sannan shaydan yayi wahayi ga waliyansa, anna man naha ibadatihi, cewa duk wanda yayi hani da aibota wannan kabarin fa, wattikhadhi abdan, da wanda kuma suka ce suka hani wattikhadhihi idan, suka hana da riƙe wannan kabar a duk sati a hadu ko duk wata ko duk shekara, duk wanda ya hana, waja'ala wasanan, ya ce kuma wannan gunki ya wannan kabarin ya zama gunki saboda ana yin abin da Allah ne cancanta ai manufa, a nemi yardarsa, a nemi agajinsa, a nemi lafiya a wajensa, a nemi arziki, a nemi kariya daga talauci da wannan kabarin. Sai shaidan yewa ma'abotansa masu bauta wannan kabarbaran cewa duk wanda ya hani akan waɗannan ababen, faqad tanaqqasahu, to hakika ne ya me Ya dan ƙofar da shi, ya raina shi, ya walakanta shi. Wa hadama haqqahu, ya me ya lalata haƙƙinsa, manufa ya nuna ba shi da wani haƙƙi. Fa yas'al jahiluna al mushrikuna, sai jahilai mushrikai su miƙe fi qatli wajen domin kashe wannan mutumin. Wa uqubati, da uqubarsa, abun ban mamaki kuma wayu kafirunahu, sai su kafirta ka. In ka zo ka ce Allah za a bauta, wannan kabarin ba a addu'a, ba a waye, Allah ya dace a roƙa, sai su kafiri ne kai, arne ne kai. An gane? Ka duba ga waye ya dace da ya zama arne, ni da nace a bauta Allah, ko shi wannan fa da ya ce a bauta wurin Allah, tunda in ya ce a roƙe shi, shi na kabarin ko kabarin, ko a roƙi Allah a wajen, ba Allah ya yi kira zuwa bautar Allah subhanahu wataala ba. An gane ko? Daga duk lokacin da mutum ya miƙe ya ce zai isar da sako na Allah subhanahu wataala, sai an sami shayatin aljinni wal insi yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrifal qawli ghurura. Allah ya ce sai an samu shaydanu na mutane da aljani wanda za su yi wa juna wahayi, a ce kaza, a ce kaza. Zukhrifal qawli ghurura, magana ta ƙawata. Yanzu wannan ba salihin bawa ba ne, yanzu da ya mutu ba yana sujjada ba, yanzu a zo a ce a wannan wajen bai dace a girmama shi ba, yana daga girmama shi a roƙi Allah a wajensa kaza kaza. Sai ga masu hankali suna masu amfani da hankali, an hankalin nasu ba mustaqim ba, sai kuma fa gaskiya ne, gaskiya ne, ko ba haka ba? Sai ga kai an da kai jahili, an kuma kafarta ka, su kuma da su su ne masu san Allah ma, masu bauta Allah subhanahu wataala. Saboda me? Saboda suna son waliyai na Allah. Kana magana sai a ce man adali waliyan, ai dama Allah ya yi bayani a hadisi kudusi, duk wanda ya gaba da makina faqad azantu bil harb, na masa izini ya fito mi yaki da shi. Kaga sai a matsayin wannan, tunda ka zo kai gaba da shi, ka ce bai dace a bauta masa ba, manufa yanzu to Allah ya daura gama zai yaki da kai. Ya kake gani? An juya magana ko? Wannan waliyan Allah ne ko aduwullah? Sai dai ya kasance aduwullah matuƙar in yayi umarni da abota masa. Yace wa zambuhu inda alil ishraq, zanubin shi wanda ya haka yayi kira zuwa bauta Allah shi kadai a wajen masu shirka shine me? Amuhu bima amara Allah bihi wa rasuluhu, dan ya umarci mutane su bauta Allah da abin da Allah da manzansa suka yi umarni, wa nahyu amma naha Allah anhu wa rasuluhu, dan kuma yayi hani akan me? Akan nisanta abin da Allah da manzansa suka yi hani akan sa. Yace min ja'ali wasanan, sai da a wajen hani a sanya kabarin nan wasanan gunki, wa idan da idi. Me yake nufi da idi? Duk abu mai maimaituwa. In kullun da safe in zaka fita sai ka je wannan wajen, ya zama ma idi, haramun. In duk sati ne bayan sallar juma'a sai ka je, shi ma ya zama ma idi. In duk shekara ne sai kun je waliyai, idi ne, haramun. An gane? Sai sa an ka shiga cikin gari sai ka ce ma da idin waliyai, sun yarda su ma idi ne, idin waliyai, ko a ce idin kadiriya, ko a ce mun tafi kadiriya. An gane? Kaga kadiriya aka tafi, ba ibada ta muhammadiya ba, ba ta annabi aka tafi ba, ta Abdul Qadir aka je. Tare da shi Abdul Qadir bai san ma za a yi ba, mutumin kirki ne, Allah ya gafarta masa. Na'am, ya ce wa iqada suraji alaihi, da sanya mai fitulu, sanya fitulu a makabartar ko akan kabarin, wanda za a dinga yi duk lokacin da za a yi wannan taron. Yanzu ka je in za a yi wanda za ga wasu fulawoyi da wasu wane ne da za ga ana sanya. Wa bina al masajidi, da gina masallatai a wajen. In ka je ko a nan za ka je ka tarar da kanzu ko? Sunan masallacin nasu kanzu. Kana buga ko yanzu kai ka buga kanzu zai bugo ma wajen, za a ce ma gefen menene federal menene menene ɗin nan wannan Ko menene federation office na federal government dai na can wajen. Yace wal qibab alaihi, da sanya me alqibab shine me sanya katin katin husumiya akan kabarin. Wala ya ce wa tajsisihi, da me daga kabarin ya wuce daidai iyaka. Ya ake so kabari ya kasance damu ɗaya haka, saboda haka baje shi za ka yi. Sai sa ba a ɗebo wata ƙasa. Bayan Allah an kana siyo ƙasa ka kai tifa ya 10 saboda a dinga zuba kabari, wannan bid'a ka daina, ba za ka samu lada ba sai zunubi. Iya ƙasar mamaci ta ishe shi, ƙasar da aka yi haka aka maida ta za ka ganta daidai da daidai. Na'am, ba za ta wuce ba, ba za ta wuce ba, ba za ta taɓa wucewa ba, ɗami ɗa. Na'am? Eh, abin da ya sa lokacin za ta yi yawa sai dai in an ɗago abin nan da tukunyar ta kasance manya-manya, to ta bulluko haka sosai. An gane? Shi yasa za mu ga cewa makabarta irin tamu ta fi sauran rafta sama da wacce ta kasance in ka canza waje, ko a Najeriya wani wajen za ga ice ake sa ko azara. Na'am? Wajejen Taraba, wajejen su Gombe, da su ba san tukunya ba. Nan ba mamaki da za a yi mutuwa ka ce tukunya za a sa azara ko za a sa ice, sai ka za ka ji wani sabon addini. Eh, ka zo da sabo, ka zo da sabo. Don haka haka ake jera. In an jera aka watsa za ga normal daidai da daidai. An gane? Ya kake gani kuma da a ce zan yi wasiya cewa idan na mutu kada ma a sanya min la azara wala itan wala tukunya, kawai a watsa kasa a kaina. Ya kake gani? Sai ya ga magada wallahi ba wanda ya isa. To an ba ku ba, an ba ku tsara tukunya fitowa zai bai zai yi ba ɗaya ba biyu, kawai daidai da daidai. Haka zai faɗan yama ne ya yi wasiya sai idan na mutu kada ku yi shela. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani akan shela ta mutuwa. Yace sannan ka ku sanya wani shamaki tsakanina da ƙasa. Wala fa ana son ya sha watsa ƙasa. In ba a watsa an watsa da ƙarshe dai zai rufta ka haɗe da ƙasar, shikenan sai bai kuma me ake gudu? Abin da ake gudu babu shi. Saboda haka da a sanya tukunya da ba tukunya, da ice da ba ice, da watsa ƙasa duk ɗaya ne, ba shi da bambanci. An gane? Da haka mu kiyaye wannan. Da haka in ka je wani waje ka ga an sa wani abu wanda baka saba ganin sa a irin wajen mutanenka ba, sai kai me? Kada kai hayaniya ko wani abu makamanta haka, kasancewa wannan ma ya halatta, babu laifi aka haka. Malam Allah ya gafarta masa ya kuma kiyaye shi, ya ci gaba da faɗin cewa na'am, ya ce wa taqbilihi wa ishadatihi. Ishada shine ka ba rubuta wani dan wani, zaka ta gani alhafiz alwaye waye mahaddata alquran ya mutu ranar kaza ga watan kaza. Haram, baya halatta. Wani malamin mu ya ce zaka zo ka tarar da wani kabari an zo an sa falal ya rasu rana kaza kaza, ta ce hadimul qur'an. Sai ce wannan in mala'iku sun zo an fara dukan sa za su ce ba daga kafa, saboda maimakon khadim mai alqur'ani hidima, sai ce hadimul bai rusa alqur'ani, hadimul qur'an. Sai ce in mala'iku sun zo an sai ka ja masa matsala. Eh, kana sa yawa alqur'ani hidima, kai kuma kai ne mai rusa alqur'ani. An gane ko? Zaka haramu ne, ba halatta. Mala ya ce wa takbili da sumbatarsa, wani sai ga zo kabarin yana sumbatar kabarin. Wa takbilihi wastislamihi, da fuskanta sa a ishara a masa sallama. Wa du'aihi, da addu'arsa ana roƙarsa. Aw du'a bihi, ko yi masa yin addu'a da shi, a wani ka bani kaza, ko Ya Allah ka bani kaza dan falalan wannan na kabarin nan. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam bai halatta ba ka je kabarinsa kana Allah ya baka kaza dan Annabi sallallahu alaihi wasallam, baya halatta. Aw safari ilaihi, ko kai tafiya, ka hada guzuri ka tafi tafiya takanas ta Kano zuwa wani kabari kamar Hubbara Shehu. Bal ko kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya halatta daga nan ka biya kuɗin jirgi ka je ziyararsa, sai dai masallacinsa ka biya kuɗi don ziyarar masallacin. Bayan ka je masallacin sai gangaro wajen kabarin, ba wanda ya hana ka. Amma a zuciyarka ya kasance kawai kai domin ziyarar wannan kabarin zaka je, wannan haramun ne, hanya ce zuwa ga shirka ga Allah subhanahu wataala. Na'am, mala ya ce awil istighasati bihi, ko me min dunillah, ko neman agaji da shi ciwa na kabarin koma bayan Allah, mimma qad ulima bil ittirari min din al-islam annahu mudaddun lima ba'atha Allah bihi rasula. Wanda aka sani, sani ne na dole, kowa dole ya sani a addinin musulunci cewa yin waɗannan ababen ya ci karo da abin da Allah ya aiko manzonsa a kansa. Allah ya aiko manzonsa domin me? Addini ya kasance na Allah ne keɓantacce, kada a bauta wani sai Allah, kada a nemi agajin wani sai Allah, kada a roƙi wani sai Allah, kada a dogara ga wani sai Allah. Wannan kowa dole ya sani, in dai kai musulmi ne ya dace ka san wannan. To wannan ababen da suke aikata ya me yana cin karo da abin da Allah ya aiko manzon sallallahu alaihi wasallam min Tajrid at-tauhid lillah, na wajen kadaita Allah da tauhidi, wa Allah yu'bada illa Allah, da cewa kada abota kowa face Allah. Fa idza nahal muwahhid an dalika, idan wanda ya kasance mai kadaita Allah ya ga wannan kazanta ya miƙe yake me yake hani aka haka, ya za a yi mutane za su ji daɗi? A'a. Sai ce mai ghadibal mushrikuna, sai mushrikai su fushi, kamar yadda suka aikata da Annabi Ibrahim ko da ya zo ya sassare gumakan ya bar gatar ko abin sara a jikin babba, da ya zo cewa suka yi mun gode, suka zo suka ce a kai ne a gida, waye aka ta wannan ya Ibrahim? Sai ce a babban su ne wannan, ku tambaye shi. Da ƙarshe ƙalu hariqu wansu alihatakum, sai ku ƙone shi, ku taimaki ababen bauta mu. Ko ba haka kai ba? To wannan mushrikai na asali kenan. Mushrikai ma wanda suka kasance ba mushrikan asali ba, wanda za ga suna iya yin sallah, suna zakka, suna menene, amma yana miƙewa sai fara labbaiki ya labbaiki, wai labbaiki ya labbaiki ya labbaiki ya Maimunatu. Ya ka duba ga Maimuna ta zama masa Ubangiji, amma an jima ana kiran sallar isha da shi za ku yi sallah. Ya kake ganin wannan? Shi da Abu Jahal ba su da bambanci, bal Abu Jahal ya fi shi dama dama a kafirci, tunda Abu Jahal ya san Allah ne ya halicce shi, shi kuma yana cewa Maimuna ce ta haife shi, ta halicce shi, kamar yadda Allah ya ba mu labari, mun karanta ayoyin a baya ko? Wanda wala in sa'altan wala in sa'al la yaqulunna Allah, za su ce Allah ne, amma shi yana wanda ya halicce shi Maimunatu, ya dawo alƙawari a wajen Maimunatu. Zai nan wanda yake tambaya ta ya ce malam, wani mun haɗu da shi limamin mu ne, ya ce shi ɗan haƙiƙa ne. Na ce ka san me ake nufi da haƙiƙa ko? Ya ce na sani. Masu ya fa komai Allah. Ya ce ƙwarai kuwa, ni ɗayan wannan aƙidan ne. Wai ya halatta da zai sallah? Sai ce ya za ka bi arne sallah wanda yake cewa kowa Allah ne, ni Allah, kai Allah, shi Allah. Da ƙarshe ina Allah na asali? Babu shi. Kowa ma Allah ne. Kowa ya zama Allah, ba wani wanda ba Allah ba, haka suke faɗi. To wai za a bi sallah? Ni na ma yi mamaki a ce ɗan haƙiƙa ma yana yin sallah.
To wa zai yi sallah? In ban da shi mahaukaci ne. Wa zai yi sallah? Shi ne Allah fa. Ya ce shi ne Allah kuma zai zo ya yi sallah? Allah zai bauta, wa zai bauta kuma? Eh? Wa zai bi sallah na ce saboda me? Arne ne. Kaka in yi rashin lafiya kaka duba shi, in ya mutu kaka je wajen gawarsa ku zannan kaka nema masa gafara. Domin haramun ne aikata haka, shi da Abu Jahl da Ubay bin Khalaf duk ɗaya suke. An gane ko? Duk ɗaya suke, Allah ya kiyaye. Na'am. Mala ya ci gaba da cewa idan ma'abocin tauhidi ya ga irin waɗannan ya musu inkari sai su fushi da shi, wa shma'azzat qulubuhum, sai zukatansu su me su rikice. Kasan kana ji an zagi Allah ko an taba Allah sai ga tsigar jikinka ta tashi ko? To su ma haka suna ji kana cewa waɗannan fa duk abin da kuke ganin su wannan su suke buƙatuwa wajen saboda sun mutu, suna neman ku nema masa gafara, suna neman kaza, ku yanzu ku ne za ku yi amfana da su, amma su ba abin da za su iya kansu. Suka je rai ya ɓaci, ido ya yi ja, zuciya ta tafasa, jijiyoyin wuya sun miƙe. Saboda me? Saboda ka faɗa gaskiya. Eh, in shi ya isa ya kashe mu bala, ko daga yau ya hala ba arziki, mu daina ci muna sha, ya jarabe mu da duk bala'in da yake so ya jarabe mu da shi, in dai shi Allah ne, ko in yana da mallakan wani abu, ƙarya yake ba zai iya ba. An gane ko? Don haka mu kiyaye wannan. Wa qalu ma la ya ce qad tanaqqasa ahlu rutab al-aliya. Sai kaga wannan ya zo ya taba matsayin wasu mutane wanda suka kasance suna da matsayi mai girma, wasu mutane masu matsayi mai girma. Wa za'ama annahu la hurmata lahum, sai yana raya cewa ba su da kima a wajen Allah. Haka bala dan ka ce kada a kira sa, ta ce ka ji ma ko sun ce ba su da mutunci a wajen Allah. Waye faɗa haka? Wala qadra, wai kana cewa ba su da matsayi a wajen Allah. Wa sara zalika fi nufusil juhal, sai wannan ya sanya mai fushi a zukatan jahilai. Sai ka ji wani yana banni na je na kashe shi. Yace wa ta'am da me mabota cin abinci da wannan harka, sai ransa ya ɓaci. Wa kasiran mimman yunsabu ila al-ilmi wad-din wa azzamuhum, da dama wanda yake ake jingina su ga ilimi wa din da addini su fara gaba da su, hatta adu ahlat tauhidi, har sai su dawo yaƙi da mai ma'abota tauhidi. Manufa ana jingina shi ana cewa malam ne, amma malam malin ne, ba abin da ya sani addinin Allah. Amma saboda yana rawani ya zauna a yi zikiri, a miƙe, ya ma wasu labarai, ka zo malam ai mun istihara, boka ne, sai ai ya gano kaza, ai na ga ce ana istihara a gano, ko na gano ma, kai da kanka za ka yi kanka, ba mai gano ma. Ba in mace ce kana son ta, Allah ya so ya san ba alkhairi a cikin ta, kawai sai ka je sai wani abu ya ratsa sai a bata. An gane? Ko kuma ka ta fita daga ranka, ko ta tambaye ka kuɗin an ko ka ce ba za a bayar ba, shikenan. Ka je kai sallama ta ce ba za a fito ba, sai ka ce kowa ya zama sa, shikenan. Istikara da kai da Allah sai ya tabbatar ba ga mafi alkhairi. An gane? So amma shi zai amma istihara an gano da matsala, to mala ya zai za a iya gyara ta, kaji ba da matsala ba, an ce isa an ba Allah zaɓi, to Allah ya ce da matsala, shi kuma ya ce amma za a iya gyara. Za a iya gyara, ya za a gyara? Sai ya fara shigar da harkar business ɗinsa shi ma. Da haka dole shi gaba da me ahli tauhid, ma abota tauhidi. Mala ya ce wa ramawhum bil azaim, sai da zanga jifan su da me manya manyan maganganu, a ce waɗannan makiyan Allah ne, makiyan annabi ne, yanzu annabin ma a ce wai ba za a rantse da shi ba, ba za a ce kaza ba, ba za haka.
Ya ce wa nafarun nasa anhum, sai su kora mutane daga gare su, saboda an ƙarairayi suka yawa a kanka, wani lokacin sai ka biyo ta sai kai mamaki, wani labarin kuma da za a zo a faɗa a kanka sai mutane in ka ji ma sai kai mamaki, waye wannan? Wani lokaci ba na manta aka zo aka ce ma wai wani ya zo, wai wani yana taka ai wannan saminin ba da mutunci, ga shi da in iyaye da wane ne, me faru? Wai ya ce in iyayenka suka mutu kakka nema musu gafara. Wai iyaye ba, babanka in ya mutu babanka kakka nema musu gafara. In ji saminu ya ce haka. A ina aka haka? A ta ya ce wani ma kafiri ne, wani ma kaza ne. In ka ce ina dalili, sai a haka aka. Ya ce ba jihadi sai Mahdi ya bayyana, saboda ya kawo ka'idodi na yadda addinin musulunci ya sanya jihadi, sai ƙarƙashin shugaba, sai ya kasance arna za a yaƙa ba musulmai ba, sai kaza sai kaza, wanda addinin musulunci ya zo da shi. A ce to ai ba wannan jihadin sai Mahdi ya zo. To da haka sai a ja ta ai ya ce ba jihadi sai Mahdi ya zo. Wanda ba mamaki kai kanka zan baka je aiki haji ba sai a ce ba aiki haji sai Mahdi ya zo, sai ka ce wallahi ba da kuɗi ne, ko ba haka ba? Sai a ce to shi ba ce sharuɗan ba su cika ba, tunda wataƙila haka mutu ba za ka samu kuɗin ba, haka nan wataƙila haka mutu sharuɗan ba za su cika ba. An gane ko? Saboda haka sharace-sharace in ka zo ka ce a bauta Allah shi ɗaya, yanzu aka fara. Ya ce wa walau ahla shirki, sai su da suna mai suna son ma'abotan shirka, wa azabuhum, su dinga girmama su. Wani shehi ne ta ce ai wannan shehin yana yin kaza, sai ga wani abun ma su bai dace a ce an faɗa sun yarda ba. Kamar da yanda Allah ya sanya zukatan a rufe, kunnuwan a toshe, in ka ja aya da hadisi ba sa gane, sai da ce shewa na ya ce, sai ka ji an ce radiyallahu anhu, ai ihu kamar wanda muka kawo ta wai la ta shaki ya walad bi sheikh gallab bit walad, wai kai yaro kada ka yi shakka, zan an san za ka yi shakka, aka fara kore ba kada ka yi da shakka ga malamin da ya maida ya yarinya ta da yaro mace ta da namiji, kakkai shakka. Wani shehi ne ɗalibinsa matarsa sai mata take haihuwa, ‘ya'ya mata, sai zo ya gaya malam, ya ce malam ina son namiji wanda zai ɗan taimaka mu kaza kaza, ya ce ba matsala, yanzu namiji za a haifa. Ta ɗau ciki sai ta haifi mace, ya ce mace ta haifa, ya ce kawo ta, ya kawo ta, sai ya juya ya juya haka ya lulluɓe ta da wani bargonsa, sai miƙa ya ce je ka gida buɗe ka gani, yana buɗe sai gashi ya dawo namiji. To shi ne aka ce ma ka kai shakka. Sai ka taɓa zuwa wannan magana? Ya ba zai yi shakka ba, ai ba shakka ba, ba ƙaryata ya ne ko? In shakka ne ba mamaki ya iya kama abin da zai tafi da shakkan nan, amma wannan ƙaryatawa aka yi gaba ɗaya, mun yarda cewa ƙarya ne ba gaskiya a cikin wannan magana. Shi yasa suke kawo ta ƙa'ida wai la ta'tari fatantari, kada ka ce a'a ba haka ba ne, ko ya aka yi haka sai a kore ka. Shi yasa za ga su mafi yawanci masu bin ɗariƙun sufaye a littattafan sun ka buɗe suna cewa ka kasance kamar gawa a gaban mai wanka. Za ta iya cewa a'a nan za a fara wanke a kola, ko iya niyya ya yi ta ganta tsirara za ta iya hana. To wai haka za ka kasance a gaban shehi, duk abin da ya faɗa ka yadda da shi. Da wani mai gidana da muka yi aikin gidan biredi tare da shi, yake ba labarin wani wata Baiwa ta wani shehi sai zina tuna shehi na yana da baiwa, yana da ɗalibai da yawa, sai ke so ya bar garin saboda so ke ɓuya a san shi a matsayin ɗan iska kawai. Shehi ne fa, mutumin kirki wai a san shi a matsayin ɗan iska. Eh, amma ku ne a shari'a za ku gan shi, amma a haƙiƙa ba abin da kuka gani yake aikata ba. Da haka sai zo ana tare sai ya ƙarya, sai wasu su tafi sai malam baka yana yin ƙarya, alhalin wai abin da ya faɗa gaskiya ne, amma ku ƙarya kuka ji a cikin jawabin. Yayi kaza yayi kaza, har ya lazimi wani ɗalibi, kowa ya gudu sai ɗalibi ɗaya na ce masa. Da ya ce ya ka tafi kai ma, ya ce a aka makalla ba zan tafi. Sai suka tafi daji da ɗaliban, da suka je sai ga wata mace a dajin, shikenan sai mata faɗe. Yaron ya ƙi dai tafiya, ta aka makalla. Sai ce ta kai Allah ya taimake ka, nan sallah ne ba wala abu ba, kai da kake gani, kai da kake gani wala abu, amma a yanda a hakika sallah ne, amma kai inda ka ya nuna ma daban, kai ba da ka halaka ka ci sa'a. Ya kake gani? Kaga wannan ne ba ai sai na zo da dinga abin da raga wa in an jima sai na shiga shagon ka na kwashi kaya, kana magana ce a tasbihi nake ba kawai ba, ko ba haka ba, in ka zo ka lissafa ka ga ba kuɗin ka ka gane tasbihin da ake. To irin wannan yana hankalin za ka yi ta ji, wani an yi waye, wani ya bi wani malami ya je neman karatu wajensa shekara 20, sai ba abin da yake banda yawa malam hidima, ɗebo ruwa, kai yara, yuna ne, wane ne, kiwon dabbobi kaza. Shekara 20 duk bai kosa bai ce aka makalla zan tafi gida. Ya ce to kuma gashi za ka tafi baka tsaya ka yi karatu ba. Ya ce eh, ai hidimar da nema malam ta wadata. Ya ce a'a, ai wallahi ka zama malami. Ya ce aka makalla bai karatu ba, ba matsala. Ya ce zo, ya zo. Ya ce hau bishiyar nan, ya hau wani reshe kusa da ƙasa, ya ce riƙe shi, ya ce do. Yana duba sai ga ilimin da an yi masa, an tura mata bluetooth ya wuce kawai, sai ya san komai kawai, ilimin ya shiga. Sai ce aka makalla ai na ji komai. Ya ce to je ka, ka zama kai ma albarkar karatu ka same shi, kai kana jin dai wannan ka sani. To yanzu yayin da aka ba da wani ala eh shai, sai ka zo ka ce wallahi wannan tatsu da ya ce aka yi gari, dole a ce maƙiyin Allah, maƙiyin Allah, Allah ba zai iya haka ba ne. Yaya su yi wannan baban Allah ba ne? Me yasa Allah ba zai masa? Allah zai masa sama da wannan ma. Hu yanzu zaka ji ana maganganu daman ko ai arna ne, Allah ya ba mu labari a cikin littafinsa ta siffar ku kaza kaza, ko ba haka ba? Saboda haka irinsu suna nan da yawa cikin al'umma, ya zama wajibi a kiyaye su. Yayin da ka faɗi halinsu sai su dinga jifanka, suna ce ma kaza da kaza. Wa za'amu annahum hum awliya'ullah, suna raya cewa su fa su ne waliyai na Allah, wa ansaru dinihi, kuma su ne masu taimakon addininsa, wa rasulihi, masu taimakon kuma annabinsa. Haka suke rayawa. Mala ya ce wa ya aballahu zalika, Allah kuma yake hakan ya tabbatuwa, fama kanu awliya'ahu, domin su ba su kasance masoya ne na Allah da manzansa da addininsa ba. In awliya'u, haƙiƙa masoyan Allah da addininsa da annabinsa, illa almuttabi'una lahu, su ne wa masu bin Allah da manzansa, almuwafiquna lahu, wanda suke bin abin da Allah subhanahu wataala da manzansa suke dacewa da shi, wanda aka zo musu, al'aifuna bima ja'a bihi da'una ilayhi, waɗanda suka san abin da masu da'awa suke zuwa musu zuwa da shi, wanda fa masu da'awa na gaskiya. Lal mutashabbi'una bima lam yu'daw, ba waɗanda suke mai ba suke nuna sun koshi da abin da ba a ba su ba. Labisu thiyaba azzur, waɗanda suke mai sanya tufafi na azzur, na me kenan? Na ƙarya. Su waye wannan?
Wannan ya mana ishara ne ga hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake bayanin munin makoma ga wanda suka kasance mai almutashabbih bima lam yu'ta, ya ce kalabisi thawbi zur, thawbai az-zur. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗanda suke nuna sun koshi da abin da ba ba su ba, kamar sun sanya tufafi ne na ƙarya. Kamar ya kana tsananin jin yunwa sai aka abinci a ce ba Muktar bismillah, a alhamdulillah alhamdulillah, ai na koshi. Ƙarya kake ko? Eh, ko da gaske ne? To shine kai dan talaka ne, babanka makani yake sayarwa ko dabino akan titi. Da zaka je wajen wata dan ka nuna kai wani ne, sai ka aro gizna ta 50,000 ka ɗora agogo, ka sa ƙato hula, ga takalmi, ka buga wani abokin ka ya zo da mota, a zo a faka, ana ba da labari da ɗan ruwan rijiya ka zuba a tuwa ana ɗora. Eh, wallahi ai satin biyu da suka wuce ina Dubai, ya kake gani? Wannan cikakken makaryaci ne ko? To wannan a duniyar ta toya wanda ya aikata haka a cikin addini, wanda za a gan shi kamar malami amma ƙarya yake, saboda shigar da yake ba mamaki ya ɗau ƙaton tarbi ga rawani, in ya zo dai baya magana sosai, an gani kana ganin sa a nutse, ya dinga ba shi girma, ana ganin malami. Irin suna da yawa cikin al'umma, mu kiyaye. Wata rasuwa da aka yi, muka je makabarta, wannan yana ai kaza ai kaza, cikin addu'a da yake ya ce Allah ya sha da shi ma'ul haya, sai na ce ba amin ba. To da aka tashi sai na ce malam ina so na tambaya menene ma'ul haya ɗin nan, ruwan alkawasar? Na ce ba shi ba ne. Ya ce ai ni shi nake nufi. Na ce to ai ba shi addini yake nufi ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin ma'ul haya, shine ruwan da za a sanya ƴan wuta wanda suka shiga wuta sun dawo gawayi, to shine ƴan aljanna za su dinga watso musu har jikinsu ya fito ya dawo daidai da daidai, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ruwan da ma'ul haya. Nace to mu ma ba fata mamacin mu ai masa wannan, in Allah da mu kafin ya sha nan ma Allah ya yafe masa, dan aljanna ne. A ni abin da nake nufi kenan, ko sai na sauƙi. Nace to Allah ya hada mu a wata mutuwar ta gaba, in ba ni ne a gaba kana faɗi zan ce a'a banda wannan. Jama'a ma'ul haya ɗin nan ga abin da yake nufi, dan mamacin man Allah da dan aljanna ne. Wannan mummunan fata ne ga mamaci, ina fata an gane, saboda haka mu kiyaye. Na'am, mala ya ce alladhina yasudduna an-nasa an sunnati nabiyihim, su irin waɗannan masu kamanceceniya da malamai, amma su ja mutane zuwa bautar wani Allah, suna kautar da mutane daga sunna ta annabinsu. Wa yabghunaha iwajan, sannan suna neman mutane su karkata daga sunna. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, alhalin su suna tsammanin sun kyautata me, sun kyautata aiki. Wannan a nan magana ta Sheikh Ibn al-Qayyim, Allah ya gafarta masa, ta kare a cikin Ighathatul Lahfan, mujalladi na 1, shafi na 212 zuwa na 213. Na'am. Qawlu la bayan zamu sha lokaci ya ga. Qawlu fadan sa ya ce la tarkabunna, manufa sanana man kana qablakum ko ai bi dhammi al muwahhada, da damma akan me al muwahhada. Da ake nufi da al muwahhada? Nunin kenan, an gane al muwahhada da ce tahtiya sai mu ce ba, an gane, kamar da zai zo mana nan gaba cikin katuttukan da zani. Wal ma'ana abin da yake nufi, manufa an da kan hadisin ko na Abi Waqid al-Laythi radiyallahu anhu, abin da yake nufi shine me ya ce la tattabi'unna sunnata man kana qablakum, shine ana nufin lalle hakika za ku bi sunnar waɗanda suka gabace ku.
Wa fi hadith Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, a hadisin Abu Sa'id Allah ya kare da gare shi ya ce la tattabi'unna sanana man qablakum shibran shibra, hakika za ku bi sunnoni ko tafarki na waɗanda suka gabace ku shibran shibran, ɗamu ɗamu, wa zira'an zira'an, da me zira'i zira'i, manufa ɗamu ɗamu, kaɗan kaɗan, kana ɗan zunkuɗa ka ƙara kai gaba, an gane? Hatta law dakalu hujra dabbin, na'am, juhra, na'am, juhra dabbin tabi'tumuhum, ya ce har idan sun shiga ma juhra dabbin, shine mai rami na me, na'am, na damo. Ya ramin damo yake? An ce da wahalar shiga, an gane? To a ce da za su lallaba su iya shiga, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tabi'tumuhum, sai kun bi su, an gane? Kullu sai muka ce ya rasulullah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, al-yahuda wan nasara, bi ma'ana ta'ani al-yahuda wan nasara, wai kana nufin Yahuda da nasara su za mu fita farkin nasu wanda muka kyamata? Qala faman, to suwa da ai su nake nufi. Yanzu an bi su ko ba a bi su ba? Kaga the Independent Day, Mommy Day, menene yanzu gashi na Happy Friday ma, Juma'at Mubaraka. In ban da biɗa wai wani Juma'at Mubaraka kullum ba mubaraka. Eh, sai ka je an zo ana wasu kiɗe-kiɗe, birthday wane ne, ni ba na ma ni mai yin birthday mamakin sa nake ganin, nake mahaukaci ne na. Eh, duk ga su nan suna da yan za mu lissafa ba za su yi ba. Yanzu in an ce na yi birthday ɗin kaina, na shiga shekara misali 40, in na yi yanzu ba dacewa wanda suka zo su fashe da kuka suna ta juyaye, yanzu shekarun nan fa da wahala kai irin su, kuma ka yi zunubai fa da yawa, ɗa'a ka kaɗan ce, ka ji tsoron Allah ka tuba. An gane? A wasu zai ga ya zo, na gode, ina godiya da wanda suka halarta, wanda ma ba su halarta ba suka bani uzuri, na gode, wai wai sai ko haɗu da shi gobe ya ce jiya na turo ma da kati baka zo ba, kaza kaza, na san zaman da wai har ya jawo shi abin da arnanci ne, me abin farin ciki. Dan haka duk yanda suka yi da Yahudawa da Nasara suka sanya idoji na annabawansu, Kiristoci suke Christmas, sai muka ce mu matsa mai maulidi. Kiristoci suka sanya cross a saman masallacin, sai muka ce mu sa tauraro da wata. Me haɗa ka da tauraro da wata? Dubbin tafarshe su ne. Suka yi rubuce-rubuce, mu ma muka zo Allahu Muhammad. Suka yi haka za ka yi ta gani da hanya ce tawa, sai fa sun yi muke bi, ba wai mu muke yi suke koyi ba, a'a suna yi ne mu bi su. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani wajen mai wajen koyi da su Yahuda da Nasara cikin dukkanin al'amura na ibadarsu da na mu'amalarsu baki ɗaya. Da haka mu kiyaye kada mu bi tafarkinsu. Na'am, mazana. Na'am. وجاء أيضا من حديث ابن عباس رضي الله عنهما. هكذا يازو daga hadisi Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare yadda a gare su, cewa me fi akhiri a ƙarshen hadisin cewa hatta law anna ahadahum jama'a imra'atahu fi at-tariqi la fa'altumuhu, har idan an samu wani cikin Yahudawa da Nasara ya tara da iyalinsa akan hanya, ya ce kuma sai kun aikata ka. Kaga tsabar biyayya kenan ko, da tsabar ganin hanyarsa hanya ce mai kyau. Don haka mu kiyaye.
Mala ya ce mana wa sunna, abin da ake nufi da sunna da ya ce la tattabi'unna sunnata man kana qablakum, abin da ake nufi da as-sunna a nan ya ce at-tariqatu, ita ce hanya, sai kun ba hanya waɗanda suka gabace ku, hasanatan kanat am sayyi'atan, kyakkyawa ce ko mummuna. In dai an ce Yahuda sun yi, sai mun aikata, sai an samu cikin al'umma gurbatattu sun aikata. An gane? Wal muradu huna, abin da ake nufi a nan tariqatu ahli al-ahwa'i, hanya tawa ta mabota san zuciya, wal bid'a, da bid'a allati ibtada'uha min tilqa'i anfusihim, wadanda suka kirkiro ta me ta san zuciyarsu, ba'da anbiya'ihim, bayan annabawansu sun shuɗe, min taghyir dinihim, ta yadda suka caccanza addininsu, wa tahrifi kitabihim, suka juyar da littafinsu, suka canza a ƙari a rage, kama ata ala bani Isra'ila hazwan na'li bin na'li, kamar yadda banu Isra'ila suka aikata taku da taku, manufa inda suka taka mu ma nan za mu zo, mutanenmu gurɓatattu nan za su taka. Har in ka zo ma kana inkarin wani abu, sai a ce ka bar sunna, wataƙila kafarta ke wannan aikin fa na Yahuda ne, a ce kaji maƙiyan addini. Wannan iyaye da kakanni ma an tara suna wannan. Ba hujja ba ce iyaye da kakanni sun yi, hujja shine mai Allah ya ce, annabi ya ce, sallallahu alaihi wasallam. Amma iyaye da kakanni zai iya kasance sun kasance a wannan, sun yi tsammanin addini ne, sannan ba su samu wanda zai nuna musu cewa wannan abin ba addini ba ne. Kai yanzu sai ka zo sai ka gano cewa wannan abin ba addini ba ne bisa dalilai na Qur'ani da hadisi yadda malamai suka karanta, sai ka fahimci wannan. To wannan yana sanya lalle lalle ba za ka me ba, ba za ka bi wancan tafarkin ba, saboda hanya ce ta kafirai, bin iyaye da waɗanda suka gabata, duk abin da suka zo da shi a matsayin gaskiya ne don kaka saba musu. Shi yasa Fir'auna da ya ji Annabi Musa ya ƙure shi da hujjoji sai ce qala fa ma balul quruni ula, to me zaka ce ga kaunonin da suka shuɗe wanda suka kasance akan irin bautar nan tamu kafin ka zo, su ma ƴan wuta ne? Ka san mutane ko su da san iyaye da kakanni. Sai Allah ya zo da wata hikima, sai ce qala ilmuha inda rabbi fi kitab, ilmun sai yana wajen Ubangiji na a littafi, la yadillu rabbi wa la yansa, Ubangiji baya jahilta wani abu, baya mantuwa. Kaga an gama ko? Shi so yake a ce ai ƴan wuta ne. Kamar yanzu da za a zo da wani abu ka ce to malam, iyayenmu da kakanninmu ba san wannan ba, yaya su kuma? Sai mu ce ilimin sai yana wajen Allah. Sannan kuma suna zai iya yiwa suna da uzuri, saboda rashin sanin nasu bai kasance ba sai dan ba a samu masu koyar da su ba, da haka za su iya samun uzuri a wajen Allah subhanahu wataala. Amma mai faɗi sai yake kace a su ma batattu ne, sai kun gani ko mutanen kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo da da'awarsa, abin da kafirai suke cewa ya saba mana, ya saba iyayensa, abin da ake faɗi kenan. Har Allah ya ce mana, ya kaito mana magana su kafiran lokacinsa, ya ce wai za qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, idan aka ce da su ku bi abin da Allah ya sauka, qalu bal nattabi'u ma wajadna ko ma alfaina alaihi aba'ana. Da ayoyin guda biyu sai mu za mu ba abin da muka tarar da iyayenmu a kansa ne. Sai Allah ya ce awalau kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wa la yahtadun, ko da iyayen nasu ba sa hankalta komai sannan ba shiryayyu ba ne, sai sun fita farkin su. An gane ko? Saboda haka bin gaskiya daban, ban kuma wani babba ne ko baba ne ko kuma kakanni ne, wannan daban ne, baban addinin Allah ba ne, sai dai ya kasance akan tafarki na Allah subhanahu wataala. Bal a dunkule mu riƙe cewa ba inda Allah ya yabi wanda ya bi iyayensa a cikin Alƙur'ani banda a suratu Yusuf, da Allah ya faɗi Annabi Yusuf ya ce wannan falala ce ta Allah, wannan shine abdinin iyayena, ya ambata Annabi Ibrahim da Isaka, ya ce ma kana lana an nushrika billahi min shay, mu ba mu haɗa Allah da wani wajen bauta. Sai bayanin falala ce ta Allah da ya musu. Amma banda shi Ba wani wanda ya yi tutiya da iyayensa a cikin Qur'ani gaba ɗaya. An gane ko? Saboda haka gaskiya ake tutiya da ita, ba wani ba. Abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi imana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.